Maƙotansa ba, ya tsawatar, shine abin da manzo Allah ya bashi umarni. Daga cikin abin da ke haddasar da wannan matsaloli, 'yan uwa, akwai makarantu na islamiyya da makarantu na kuɗi na zamani, domin a wannan zamanin an samu ta falsafa, malamai suna rakkazawa ne akan abin da ya shafi karatu. Da haka in an kai yaro makaranta, so ake kawai a yayi turanci, in yayi turanci ya biya kuɗinsa. In an kai shi islamiyya, so ake kawai ya biya qur'ani, in ya biya qur'ani a islamiyya, shi ma ya biya kuɗinsa, ya sauka, ya haddace, ya yi kaza, ya yi kaza, shikenan ya biya. Amma a wani tsari ya tashi, wannan ba damuwar iyaye bane ba. Da haka damuwar uba, in ya biya kuɗinsa, ya ga ɗansa ya zo na ɗaya. In ya tambaye shi na nawa ka zo, ce na 10 na zo, sai ya kama shi ya zane, ka sa min asarar kuɗi. In ya je islamiyya bai yi ba, sai ya ce gwanda in cire ka in bakka a gida ka dinga zama, ba za ka dinga yi min asarar kuɗi ba. Da haka wannan zalunci ne ta gurin makarantun, domin su ma makarantun sun rakkaza duk wani abin da iyaye suke so shine abin da suke yi, ba abin da ya kamata a kalli goban wannan yaron ba. Shi kuma ɗan nan amana ne a gurin wa'annan makarantun, amana ne a gurin iyayen nasu gabaki da. Don haka bai kamata a rakkaza kan abin da yake so ba, a bashi abin da yake buƙata ne, ba wanda yake ƙauna ba. Yan uwa, daga cikin abin da yake